65 ana.
Wannan shine Bahagon Zayyanu 55. Haɗu da kai wuce haka. Ku ne nauyin nawa?
65.
Wannan shine nauyin 65. A autan Lamaran ga aike Dogon Sani.
65 ba? Eh. Sha'aike 65.
To, ga sunan. Ya. Shake ɗan ba ka saba ka jure ya take.
Wuce haka.
Ba da komi. To, ga ta nan wannan ya take ne ba ga alƙalmi. 65 ne ko 67?
65.
Ai kuna shiga nan.
85. 80. 85. Kai ɗari ne. 85.
Wannan su ne 85. Bago Mai Takwasara. Dogon Sharif ɗan Ali. Sai su zamani.
Wai an ce ba rabin ba ne, solo ne.
65 ko?
Na dada.
Layi.
Wannan shine na dada. A wuce haka.
Shagon Dada su da su buga nauyin 50. Mage su buga nauyin 50.
Yana ina?
Layi. Shagon Dada kenan wanda yake buga nauyin 55. Shi nan ya hau layi, ya an auna shi 55 yake buga. Gashi nan. Bahagon Zayyanu ya hau sikeli. Kai, Bahagon Zayyanu 50. A nan
Edo.
Dambare za mu iya fara kawo muku shi yau ko gobe in Allah da masu kallo. Gani ga kuma abokin aiki na Musu Bawu.
Gashi nan wato na yan Kibi kenan. Wato shi na yan Kibi daga ɓangaren wato jihar Kebbi yake bugawa. Kuma gashi nan ya hau, ina ganin cewa Ali Muhammad ai ya kai shi ma ba a samu wata matsala a wansa. Saboda haka gashi nan ya sauka.
55 ne, gashi nan ya hau sikeli ana gwada shi.
Eh, gaskiya ne. To ina ganin amma kuma ana sa ran Allah da da ya kare a yau zuwa gobe insha Allah muna sa ran fara wannan. Amma wannan dai bai da nama kamar kai Ali.
Wallahi tallahi. Allah dai ba da Allah. Eh, gashi nan na da shi ma ya hau sikeli.
Ga Musbahu na dada. Wannan takwarana ne ai.
Eh, wato na Musbahu sunan sa.
Sunansa shi ma Musbahu.
Amma wannan bai wuce nauyin 55 ba kuwa?
Bai wuce ba, gashi nan ana 56 ɗaya ya shi ma bai wuce ba.
Kamar yadda ke kallo, shi kuma wannan wane ne? Shagon waye wannan shi a harkar damba ne kam? Official a wannan wuri.
Suna wakiltar jihar Edo.
Jihar Edo a haka ne.
Kuma ɗan shi ma ga kuma
Wakiltar coach na jihar Kano. Auta, ka kare mana sikeli
kaɗan. Yawa auta. Ga kotun nan a kan ɗan shi ma ya zo.
Shine Lamaran.
Ramadan shi ne ya hau kan nauyin 65 na farko.
Wannan shine Bahagon Alkawo.
To, ga Bahagon Alkawo da nan ya hau shi ma ɗan
Bago nan da.
Kai, wannan
64.9 Katsina. 64.9 Katsina.
Wannan shagon soja wuta wuta. Soja wuta wuta shi ma ɗan 65 ne. Gashi nan ya hau sikeli. Kai.
Kai, akwai gwarma fa.
Gaskiya a wannan
Alaye ke. Alaye shi ma ga shi nan a shagon ɗan Sama'ila.
Zai buga wa jihar Nasarawa a wannan lokaci.
Ya hau 60.0. 60.0.
Ko ka san
Yaya zai buga wa jihar Kebbi.
Jihar Kebbi zai buga Aljan Yahaya, dan 65 ne. Gashi nan shi ma ya hau sikeli kamar yadda kuke kallo. Masu kallo, ku biyo mu nan kallo. Ga Sha'ike nan ya hau sikeli. Sha'ike shine zai buga jihar Rivers ko? Jihar Rivers zai buga Sha'ike. Gashi nan kuma Shaƙen Mai Takwasara nan wanda zai buga jihar Nasarawa.
Shi ma jihar Nasarawa zai wa.
Gashi nan shi ma ya hau sikeli a wannan lokaci. Ga sikeli nan masu kallo, kuna kallo da yadda ake auna ɗaya bayan ɗaya.
Shine a watan Lamaran.
To gashi nan ya hau shi ma sikeli da yake kallo. Gashi nan zai buga jihar Edo. Jihar Edo zai buga wa. Gashi nan ya hau sikeli.
63.4.
To, 63.4.
Edo.
Wato shi ma bai sikeli domin ya gwada nauyinsa. Kuma Ubaidu kuma shi ma 65 yake bugawa. Masu kallo, gashi nan Ubaidu na Balbali shi ma ya hau sikeli a wannan lokaci. Ba mu san Ubaidu na Balbali musu wannan jiha zai buga ne.
Ubaidu dai ina kyautata shi ma
Ya hau sikeli. Shukura da Shagon Mamman shi ma ya hau shi ma 63, amma Shukura na ya kamata ya wuce wannan nauyin.
Ai ya yi kiran da ya ragu shagon
Shagon Kosilaye duka Duka dai.
Manta. Su kuma wuta wuta Bagon Aliyaro.
Wuta wuta Bagon
Su shagon Yalo.
Babu, kamar yadda ke kallo, shi Shagon Kosilaye da shi za a fara yan 75 ko? Shagon Kosilaye wata jiha zai buga ne?
Shagon Kosilaye ina ji
A Shagon Kosilaye zai buga jihar Katsina.
Ok, shagon
Akwa Ibom zai buga. To kaji ma Akwa Ibom. Gashi nan dai masu kallo, ga Bahagon 'Yan Sanda nan wanda zai buga wa jihar Kano, shi ma dan 75 ne.
Shi ma 75 ne.
Eh, gashi nan shi zai hau sikeli. Masu kallo, kamar yadda muka, Bahagon 'Yan Sanda gashi nan ya hau, shi ma 75 ne. Gashi nan ya hau sikeli, gashi nan auna shi kamar yadda kuke kallo. Bahagon 'Yan Sanda gashi nan ya hau sikeli, an auna shi.
71.3.
Bahagon 'Yan Sanda gashi nan, ga Bahagu kenan dan su nan zai hau don muna tare da su a wannan wuri. Kuma ku tabbatar cewa za mu kawo muku dukkan dambayen da za su fafata a wannan lokaci in Allah da inda muna da rai da lafiya. Gashi nan Shagon Yalo Dan Suru ya hau sikeli, gashi nan wanda zai buga jihar Nasarawa, gashi nan ya hau sikeli, ya kai 70. Kaga shi ya hau daidai kenan da masu kallo suke kamar yadda ake nema. Damun 75 ake nema. Yaro Sikeli.
Gashi nan ya zo, shi ma zai hau. A nauyi na
da masu kallo suke kallo a wannan gashi wuta wuta ya hau sikeli, shi ana auna shi ma dan 75 ne a wannan lokaci. Gashi nan ya hau sikeli kamar yadda muke kallo a wannan lokaci. Wuta wuta Bahagon Aliyaru wanda zai buga jihar Kebbi, gashi nan ya hau sikeli ya 75, amma a cikin 75 da ake nema ya rage ɗaya ma. Shi zai buga Rivers, zai buga jihar Rivers. Gashi nan shi ma ana neman 75 a tare da shi. Bara mu nawa zai buga masa, babu nawa zai samu. Gashi nan 70. Bahagon Manta shi ma dan 75 ne kamar yadda kuke kallo masu kallo.
75.1.
To kaga shi ma 75 nan yayi daidai. Roget nan wanda shi ma Rivers zai buga wa. Gashi nan shi ma ya hau. Gashi nan Abba Shagon Roget.
Rivers.
To ga Yalan Arewa nan, dan Yalan Tula wanda aka fi sani da Yalan Arewa. Eh, gashi nan shi ma ya hau, shi ma 75 zai buga wa. Gashi nan ya hau sikeli masu kallo, zai buga jihar Bayelsa. To masu kallo, dan Yalan Arewa kamar yadda kuke kallo, Bayelsa zai buga. Gashi nan shi ma ya hau sikeli.
Shi ne buga sa ta farko a
To za mu iya cewa kamar musu ba kamar wannan shine buga
zuwan sa ne na farko shi ma. In an jima ai in an gama wannan za mu
Wanda gashi nan yan 85, kuma an gama da yan 75 masu kallo. An ga gashi nan Tsohon Sarki Garkon Cindo ya hau, wato 85 ake nema. Gashi nan shi ma dan 80, dan 85 ne. Tsohon Sarki Garkon Cindo ya hau sikeli, gashi nan.
73.3.
Ya rage da mana wallahi. Gashi nan su ba Dogon Nan Jamilu, wannan jiha zai buga wani? Zai buga jihar Rivers shi ma. Gashi nan shi za a fara da shi a yan 85. Gashi nan Dogon Dan Jamilu wanda zai buga jihar Rivers, gashi nan ya hau Sikeli an auna shi, ko mu ce ana auna shi, wanda yake zai buga 85. Bara mu ga nauyinsa yayi daidai, zai rage ne ko zai ƙara?
Shi ma, eh.
Eh, to bara mu gani masu kallo, 85 kenan. 77. Eh, ta kaga shi za mu ce ya ma rage da yawa kenan. Ana neman 85, kuma ga dan alin dan shago nan, shi ma dan 85 ne. To kaga shi wanda zai buga jihar Kano, kaga shi abin da ake nema ma za mu cewa ya rage.
Ya rage ma.
Eh, abin da ake alin dan shago ya rage. Ga Dogon Sharif nan, shi ma 85 zai buga.
Layin su Dogo Mai Takwasara.
Layin su Dogo Mai Takwasara. To Dogon Sharif sai mu ce Allah ba mai rabo sa'a. Dan na ga wannan karin kuma sai sun haɗa da Dogo Mai Takwasara.
To ya kake ganin haɗo su wancan da an ce ya ce ma abuwa?
Eh, ma to za mu ga wannan abuwa kuma zai ga dan yalan Skido shi ma ya hau, shi ma 85 zai buga. To dan yalan Skido ga shi nan, shi ma ya hau. Musu ba dan yalan Skido wanda jiha zai buga wani?
Dan yalan Skido ina ji wata jiha ce dai wacce za mu ji sunan daga baya.
To ga Dogo Mai Takwasara nan.
Bagon mai takai ga
Ga Dogo Mai Takwasara nan, wato za mu yi cewa Dan Galadima, Dan Galadima, Dogo Mai Takwasara ga shi nan.
Dogo nan zamani.
Ka san a wannan karan Dogo ya rage nauyi.
Ya da dogo mun san da yake hawa, amma yanzu ya dace 85. Ko me ya faru musu bawo?
Eh, to ai abin da ya faru dai ana tunanin training ne bai yi nauyi da yawa ba. Ko ya dan je ya yi training da yawa, shi yasa ya
Masu kallo, Dogo Mai Takwasara ne yanzu ya hau Dan Galadima, inda ya hau 80 da zai buga 85. Gashi nan yana hawa sikeli. To masu kallo, ga Dogo Mai Takwasara nan, Dan Galadima ya hau sikeli wanda zai buga 85. To ko me ya faru dai, gashi nan Dogo Mai Takwasara an auna shi, ko in ce ana auna shi. To wato shi Dogo Mai Takwasara ma nauyin ya rage da yawa kenan, wanda ake nema wanda zai buga jihar Edo. Edo zai buga.
Ne nauyin 100.
Ga babban keji nan fa, 100 kenan. A wannan lokaci inda za a fara da Sarki Alikanin Bello a wannan lokaci, babban keji, wato nauyin 100 kenan, babban keji. Gashi nan za a fara babban keji, Alikanin Bello Sarki. Alikanin Bello Sarki shine ya fara hawa babban keji inda zai buga wa jihar Kano. Alikanin Bello Sarki shine zai fara hawa a nauyi, babban nauyi kenan, nauyin 100 musu bawo. Wai ya kake ganin irin wannan?
Alƙalmi ya tafi ma 100.
Wato 100 har da biyu kenan. Wannan ya ci sakwara da yawa. Billahi lazi ya ci sakwara musu bawo. To ga Dogon Dogon Sani nan, kamar yadda ke kallo, shi ma Dogon Dogon Sani, wanda shi ma Edo State zai buga a wannan lokaci, zai buga Edo State. Edo State zai buga wa shi Dogon Dogon Sani, shi ma dan nauyin 100 ne. To masu kallo, kuma dai suke nan, gashi nan babu wani ha'inci, ana yin abu a ka'ida a wannan lokaci. Ga shagon, wato shagon Dogon Dogon Sani da Bahagon Mai Takwasara, ko kuma da Dogon Dogon Sani. To gashi nan dai ana cewa wai Ali baya damba da Bahagon. Eh, Ilele shi ma babban keji ne, nauyin 100 yake hawa kenan, za mu ta musu bawo. Ka gani, gashi nan shi ma jihar Nasarawa zai bugawa. Eh, gashi nan nauyin 100 ne, shi ma babban keji ne kamar yadda kuke kallo masu kallo. To state, wato jihar Nasarawa. La ilaha la ilaha illa huwa. Suka ko da ke babu babban shi ai ko dambe yake.
Yana boxing, ya samu medal a can, kuma da ya ƙara boxing ya dawo yana dambe yanzu.
Gaskiya ne.
To lallai
Ne a fagen wasan dambe a hilin festival.
To lallai musu bawo akwai jidali fa.
Akwai baji daɗi. Allah
Billahi lazi akwai jidali.
Ai akwai shekarun da ya cire.
To gashi nan babban keji ne shi ma. Dan bara ina zai buga ne a wata nan za
Dan bara.
Jihar Kebbi zai buga. To dan bara fa kawo babban nauyi. Allah ba mu sa'a.
Gashi nan. To, ɗan bara ga Bahagon Mai Takwasara nan, shi za mu ga nauyin da zai hau. Ɗan gyara mun gani. Za mu ga nauyin da zai hau, 85 ne zai hau ko 100 ne zai hau, bara mu gani. Masu kallo, za mu ga abin da mai shi Bahagon Mai Takwasara ya hau. To, da biyar. To, kaga shi Bahagon Mai Takwasara ma 81 zai buga kenan, ba babban nauyi. Gashi nan. Sawun su Bahagon 'Yan Sanda ya hau kenan, Bahagon Mai Takwasara a wannan lokaci.
An gama awo.
An gama awo yanzu.